أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ɗaya lambar za a kira tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. A aikin da yake nan, in aka fito aikin kenan, ba mu da wani aiki wanda ya wuce wannan, sai kuma wanda aka ɗauke mu domin shi. Babban burin da kuma nufin shine samun yarda Allah da kuma cimma manufa. Ita manufa, za ka cimma manufarka ne daidai da zuciyarka, da abin da zuciyarka ta ƙudura, to shi ne Allah subhanahu wata'ala yake amfani da shi. Na yi bayani kwanakin baya ko kuma nan baya kaɗan kan abin da ya kamata wato mata su daina yi a gaban mazajensu. To zan yi kishiyar, sannan kuma in zo in yi na maza. Menene namiji bai kamata ya riƙa yi a gaban iyalinsa ba, kuma me ya kamata ya yi? Menene ya kamata mace ta daina yi a gaban mijinta wanda zai cire mata kima da daraja? Na yi shi. Yau za mu yi bayani ne akan abin da ya kamata mace ta riƙa yi a gaban mijinta wanda zai ƙara mata soyayya, ya ƙara mata kusanci da shi, ya ƙara mata shi tausayinta. Farkon fari, abin da ake so shine matakin bacci. Ya kike tada mijinki bacci? Wai ina ruwan kandala ma kasa kike yi fa'u ka tashi, ko za kike da kina sa dungwano kina zungurin shi ka tashi. Wato wallahi al'ummar mu tsakani da Allah tana buƙatar wata jami'a ce, ba wai 'yan ƙaramar makaranta. Jami'a take buƙata al'ummar mu. Baki sai da zaki tada mijinki bacci ba? To baki san yadda zaki sa, baki san yadda zaki tashe shi bare ba, kuma ta yaya zaki sa shi bacci? To Allah ya shiryar da mu. Abin da ya kamata ki shi ne, idan mijinki ɗan kasuwa ne, ki kiyaye. Idan mijinki direba ne, ki kiyaye. Idan mijinki ma'aikacin gwamnati ne, ofis ne, mai kaki ne ko ba mai kaki ba ne, ki kiyaye. Mijinki direba ne, ki kiyaye. Farko abin da ya kamata ki sani kenan, waye mijinki? Sanin shi, shi zai sanar da ke irin aikin shi. Irin aikin shi, shi zai karantar da ke yanayin gajiyar shi da kuma buƙatar hutun shi. Akwai maza wanda suna na wanda ƙa'ida akwai lokacin da suke tashi bacci. To wa'anda suna da sauƙin lamari. Amma wanda irin mu ne hustler, kullum kuti yaumin ka fita buga buga so kake a samu a to koyaushe za ka iya makara, za kuma ka iya tashi. To ki kiyaye mijinki wani aiki yake. Na farko kenan. Idan ma'aikacin gwamnati ne, ki san yadda lokacin da ya kamata ake shiga ofis. Already kafin lokacin duk kin shirya abin da kike ganin za ki iya shirya mishi. In kika je wajen tada shi bacci, farkon abin da ake yi shine Kiran sunan da kika raɗa mishi a kunne. Kowace mace da irin sunan da take kiran mijinta. Idan kuma irin wa'ancan dai, to Allah ya kiyaye. Amma duk mace dai, mu a inda muka taso a al'adar mu ta Hausa, wato al'adar mu ta Hausa ta zo da abubuwa masu kyau, saboda da al'adar da tana tafiya da addini ne. Akwai alkunya. Da wahala ga mace ta kira sunan mijinta gaya ta faɗa. Tun daga dauri har ya zo zamani. Su ma yanzu 'yan zamanin akwai nickname nasu, sweetie, honey, menene menene, ga sunan dai, kalbi, hayati, ga sunan. To sunan da kika sa mishi wanda ya saba ji shi a bakinki, to in kika je ta da shi bacci, irin sunan da zaki fara gaya mai kenan a kunnen shi. Sweetie, sweetie, kina kira a hankali kina ɗan shafa kan shi. Kina kiran shi a hankali kina ɗan shafa kan shi, zaki ga ya fara wata miƙa-miƙa. Sai ki riƙe hannun shi. Kina tashi lokaci yayi, tashi lokaci yayi. Kina shafa kan shi, kina shafa gemun shi. Haka a jikinki zaki riƙa lal. Sorry. Allah ya shiryar da mu. Zai tashi ya kalle ki, ya yi farin ciki. A lokacin zai je wanka. Matakin farko kenan abin da ake so ki yi, ki ba koyi yadda ake tada miji bacci. Abin suna da yawa wallahi. Idan muka ce za mu ta yin su sai mu episode 100. Amma za mu ta gutsurowa. Abu na gaba, idan da hali kin sallami yara, to wajen wankan ku shiga tare ku yi wanka. Ku shiga tare ku yi wanka. Idan ba a sallami yara ba, shi yake fita da yara, a kai mai ruwa ya wanka. Na biyu, abin da ake so ki ɓaci ya fito, idan za ki iya ki shafa mai mai, kamar yadda na gaya muku ana shafa mai a gemu ana tajewa, ki shafa mas. Abu da gaba da ake so ki shi lokacin da zai karya breakfast, ya zama to kina zaune, ko ba tare za ku yi breakfast ba, kina zaune kusa da shi. Abu na gaba a gurguje, idan ya yi breakfast, idan masu sa hula ne irin ku, za ki je ki ɗauko hular ki sa mishi, ki ɓalle mai maɓallin nan, ki sa mai lip, ki ɗauko turaren da kika san yana fesawa, ki fesa mishi kafin ma a zo nan. Body spray ɗin shi da na abin da ɗin shi ki feffesa, ya sa singlet, sannan ya sa kaya, sannan ki ɗauko turare ki feffesa mai. In na hayaƙi ne, ki mai hayaƙi. Sannan ki kamo kafaɗan abinki har gindin mota in mota zai shiga, da jakar shi ki riƙe a hannu. Idan ba mai mota ba ne irin mu ne, ki rako shi har wajen ƙofar gida da jakar shi, sannan ki bashi, sai ki masa addu'a. Yana ɗaya daga abin da ake so ki muhallin shahid ɗin ki. Allah ga miji na nan zai fita nema halak. Allah ka bashi halak wanda zai kawo mana kuci. Ka tsare shi da dukkanin haramu. Ya Allah ka kare shi da dukkanin sharrin mutum da aljan. Yadda ya fita lafiya, Allah ka dawo da shi lafiya. Ki riƙa hannun shi kina masa addu'a. Idan ya tafi, za ki auna lokacin da yake isa ofis ko gurin aiki ko kasuwa, yaka kai minti 30 ko 40. Idan ba babu hadafin kira irin misali saboda busy waya, ki mai test. Ina fatar abin ƙauna ta habibi na ka sauka lafiya. Allah ya baka abin da aka je nema, Allah ya albarka. Shi ma zai miki reply da kalmomi masu daɗi. Abu na gaba da ake so ki, idan lokacin sallar azahar ya yi, saboda shugul ku kuna a gida, mu mafi ku shugul aikace aikace, ko baki kira baki test, habibi a lura da lokacin sallah ya karatu, irin ƙarfe 2 zuwa 3 sai ki kira waya.
Ya aikin, ya gajiya, ba a dai gajiyar da kai ba ko baka shiga rana ba, kaza kaza kaza. Sai ki mai addu'a. Allah ya dawo da kai gida lafiya. Idan akwai abin da ake buƙata a gidan a lokacin za ki iya gaya mishi. Idan za a dawo, Allah ya buɗe, Allah ya sutura, Allah ya rufe asiri, Allah ya baka abin da kake nema, muna da buƙatar abu kaza, abu kaza babu. Idan Allah ya hore za a dawo ana iya taho da shi. Kin gama wannan. Abin da ake so ki na gaba shi ne yake da wannan aiki, yana ɗaya daga cikin aikace-aikacen da ake so namiji ya yi. Zan shigo da guda ɗaya. Idan yana da wani uzuri ba zai samu zuwa a lokacin da ya fara samu zuwa ba, zai sanar, ya kira ko ya test. Idan kuma ya zai zo a ba lokacin da ya saba zuwa, to zai kira ko ya test, to ya ce ranki ya daɗe, ya yara, ya aiki, to ga wani za mu kawo hanya, za mu dawo gida. To a lokacin da ya faɗi wani abin da ake so ki, duk wani datti da yake gidan kafin ya zo da bakin sa an share, yara an kama su, an tsaftace su, an sa musu kaya masu kyau, gurin abinci an gyara. Yana dawowa gida ne ya fita da yara sallah na magrib, kin riga kin tsara ruwa alola ne da komai, kin riga kin tsara, an sa yara su yi alola, jira ake shi. Ana son wannan tarba da zaki mishi tana da matuƙar muhimmanci, da kuma abin da zai gudana bayan tarbar da kika yi mishi. Ku biyo da episode 3, za ki ji yadda ake so ki tarba mijinki ya dawo, da yadda za ki shiga da shi gida, da kuma abin da zai biyo baya. Kana mata da subscribe da share da comment. Ina muku fata alkhairi. Ma'assalam.